Ƙalubalen gwamnatin Nijar. Sannan ta biyu za mu biyo da 'yan kasuwa. To, me nake so in faɗi a wannan wurin? Ina me yasa za mu ƙalubalantar gwamnatin Nijar? Gwamnatin Nijar yau muna gani kowa na ji ana cewa yau gwamnatin Burkina sun buɗe usine kaza, Burkina akwai usine kaza, Burkina akwai usine kaza. Jama'a, bai kamata a tsaya a jirai dole gwamnati ɗaya sai ta buɗe usine ba. Gwamnati ya kamata ta kirai opérateur économique na ƙasa. Mun sani Nijar muna da masu kuɗi, amma gaskiya zan faɗa muku, Nijar 'yan kwanta 'yan kasuwar mu, 'yan kwangila sun yi 'yan kasuwa yawa. 'Yan kwangila gare mu Nijar da yawa, amma ba 'yan kasuwa ba. Nijar ta zo ta kirai opérateur économique na gida da na ƙasashen waje waɗanda suka yi za su iyawa. A zo a zamna da su. Menene kuka ga za ku iya? Kowane ya kame maîtrise ɗin da yake iya bisa gare shi. Ƙasa a zo a yi ma ƙasa, a hidda siyasa. Saboda gaskiya siyasa ce ta ci kasuwancin mu na Nijar. Siyasa ita ce ta kashe mu na 'yan kasuwa. Siyasa ita ta ɓata mu na 'yan kasuwa namu na Nijar bayya. Yau idan ka ɗebe Nijar, waɗanga masu transport d'argent, masu transfert d'argent da masu transport na motoci, waɗanga dai ga sunan waɗanda ke transport a Nijar, da ka hidda su yau Nijar, sai in ce ba mu da wasu mayya mayyan 'yan kasuwa a Nijar. Me yasa ni faɗa ka? Yau da ka hidda su, sai akwai wuya ka lalabo wani ɗan Nijar guda in ka hidda su wanda za ka ce, ban ce babu ba, amma ina da wuya ka tara mutum 5 zuwa 10 bayan su, bayan masu transfer kenan, ka hidda mutum 10 Nijar waɗanda ke da mutum 200 suna aiki tare da su. To ina kasuwanci yake? Amma daga cikin za ka cimma wani yana da hiya da mutum 500 suna aiki baya gare shi. Ko rashin cin ko son cin mutuncin gwamnati, ko rashin nasihar gwamnati, sai ta raga, sai ta ɗauke musu kawa, saboda suna yin abun da ake so a cikin ƙasa. Sun zo sun buɗe izuzzuka a cikin ƙasa, sun buɗe kasuwanci kala-kala a cikin ƙasa, ba su nemi wani, sun zo kasuwanci suke yi, su ɗauki ƴan ƙasa a aiki. Dole na gwamnati ta ɗauke musu ƙawa. Amma muna da su a ƙasashen waje, muna da su a gida, amma kowane yanan ya turke kuɗi banki yana jiran ya samu kwantara. Ƴan kasuwa mu, don haka nace muku ƴan kwantara gare mu, ba ƴan kasuwa ba. Yau idan an ce za a katange Nijar, akwai ɗan kasuwa guda Nijar, ɗan kwantara wanda zai tara mata gaba. Amma a zo a zamna, gwamnati ta zo ta zamna ta ba su wannan damar ta kwana. Kowane ya zo abin da ji zai iya yi, a zamna. In impôt za a ɗauke masu na shekara 2 da tax na shekara 2, ba hasara ba ne. Gwamnati ta ɗauke masu wannan tax na shekara 2 da impôt ko zuwa 3, sai kasuwancin su ya miƙa. In an ɗauke masu, ai dole idan za ku ɗauki aiki sai ku ɗauki 'yan Nijar. Wani aiki ne za a cewa Nijar za a ɗauka yau wanda ba mu da 'yan Nijar wanda suka yi maîtrise a kan shi? Babu shi. In noma na ma ka iya, dai ta noman ma ka iya, duk 'yan Nijar masu zuwa Algeria, masu zuwa Maroc, in ka tai can ba abin da suka yi sai aikin noma na suke yi, kuma suna da maîtrise akan wannan abin. In wajen ginoni akwai su nan 'yan Nijar wanda ke Libya, kowace irin gina kake so suke mata. In ka je ka Libya ka iske gina tsaye, aka ce maka dan Nijar yayi ta, kuma wanda bai yi karatu ba, wallahi ba ka yarda. Amma nan mun tsaya kowane yayo, sai dai muna jiran gwamnati ta ɗauki ta bamu aiki. Gwamnati ita kuma ta tsura sai mu karatu da ba aiki, alhali ba haka ba ne. Kenan gwamnati ta ba 'yan kasuwa dama, mu ji gwamnati ta kira su, ta ba su dama su zo su yi ga abin da za a yi, kamar yadda Burkina ta yi. Yanzu Burkina ta kira 'yan kasuwan ta, opérateur économique na su ƙasashen wajen na gida, suna annan suna ta buɗe usine daban-daban daban-daban. Kana ji ana buɗe kullum, kana ji ana buɗe usine Burkina. Ba duka na annan gwamnati ba, ban ce babu na gwamnati ba, da yawa na opérateur économique ne, saboda an yi masu wata tazara wadda su ma za su iya su samu, kuma ƙasa ta samu ta unhwana da su. Amma mun jiran kowane ya tara kuɗi banki yana jiran ya samu kwantara, a ce je ka ka so kaza a kawo shi da za a samu riba da ƙasa sai ƙasa. Da haka 'yan kasuwa mu sai mun hidda siyasa da cikin kasuwancin Nijar. Mun gaji da gayi a hidda siyasa daga cikin kasuwancin Nijar. Ko wani ɗan kasuwa ya cewa ɗan kasuwa ne na ƙasa, ɗan kasuwa ne na ƙasa, saboda ƙasa na yake. Duk abin da ya shahi ƙasa ya shahe shi. Kar ka duba cewa kai kana da abin da zaka ci har ƙarshen rayuwarka da kai ɗiyanka. Ba haka ba ne. Ai in ka ci da kai ɗiyanka, baka san ƙarshen ɗiyanka ba. In ba koya musu kasuwanci ba, za su zakuwa da kuɗin ma in baka hankali su lalace. Dan haka a koya ma 'yan kasuwa su hito, su gwamnati ta ba su dama su je su buɗe usine usine a cikin ƙasar mu ta Nijar, kowa ya amfana da su. Shi ne kasuwanci. Amma mun yi tsayin kullum cewa sai dai wani, sai wani. Yanzu muna nan muna kuwa wannan mi suke wannan kuɗin da ake basuwa na Fonds de Solidarité. Waɗannan kuɗin da kuke gani, abin da muke samu a shekara, abin da Burkina ga samu a wata ɗaya, wallahi sai mun kusa rabin shekara ba mu haɗa shi ba. Ban ce maku na arzikin ƙasa na cikin ƙasa ba, a'a, ina son mu gano kamar wanda ake basuwa ka sa crédit ko kuma ka sa mega ko kuma ka sa crédit na wuta ko na ruwa, abin da ake ɗiba a ire-iren waɗannan, abin da Burkina ga ɗiba, abin da Burkina ke samu na wata ɗaya, wallahi muna kusan rabin shekara ba mu haɗa shi ba a Nijar. Kinan da kowane yana da lahi a Nijar.
Ko wani yana da lahi, surtout babban lahi dai waɗanga biyu su ne gwamnati da 'yan kasuwa, su ne za mu hi azama lahi, su ya kamata su je su zamuna. Amma kullum aka taho, kullum aka taho, sai a ce ƙasa kaza an yi kaza, ƙasa kaza, kuma alhali masu yin abun nan muna da ire-iren su a Nijar. Mun sani muna da manyan 'yan kasuwa a Cote d'Ivoire, muna da manyan 'yan kasuwa a Togo, a Benin haka, a Ghana, Cote, Nigeria, duka ire-iren wannan ƙasashe muna da manyan 'yan kasuwa. Gwamnati kira su, in na gida ba su yi ta kira na wajen, a zo a zamuna da su, ko duka an san 'yan siyasa, tunda duka siyasa ta ya wuce ko wani yanzu yana ganin cewa shi yana da jiran siyasa tashi ya yi finansan wani ɗan siyasa ya samu ya bashi kwantara. Bakin abin da muka tsaya ma gaba kenan a Niger. Wannan shine ya kamata mu 'yan Niger mu hidda mushi kai. Yanzu wallahi Allah ubangiji shi mu waɗanga bayan Allah masu transport a Niger, masu transport d'argent, masu transport na motoci, wallahi da kabbin cikin manyan manyan 'yan kasuwar mu Niger su ne su sun ka gwada an ka gani. Ire-iren su Sani a Allah ya masu albarka, mun san akwai ire-iren su waɗanda suna yi da dukiyarsu, kuma suna ɗauka suna taimaka ma ƙasashe, suna taimaka ma ƙasarsu, suna taimaka ma 'yan ƙasa. Amma muna da su a Nijar, mun sani, kamar yadda kuka ji mun gaya muku ne, ƴan kwangila na gare mu wallahi, ba 'yan kasuwa ba. Yau in dai an ce gaba ɗaya za a katange Nijar, wallahi akwai ɗan kwangila guda wanda ga tara gaba ya iyawa shi da ake samu riba tun da ƙasa sai ƙasa. Amma a zo a buɗe izini a ƙasa, a unhuwa da kai, ƙasa ta unhuwa da kai, babu wanda gai. Da haka sai mu an daure na, sai an daure an gwada. Babban laihi gwamnati ita ce ada babban laihi, ita ba ta kira ku ba. Kuma kuna da laihi ku da ba ku kusanci gwamnati da wannan niyyar ba. Ga abin da kuke son ku yi, muna so ai muna faveur kaza, in gwamnati ta kiyasa na kalubalanci gwamnati. Kowa da nashi laihi. Da haka a gyara, a gyara Nijar, ka a ɗebe wani son kai, a gyara Nijar, a zo a yi aiki a ƙasa, ƙasa ta ci gaba. Wannan shine muka magana akan shi.